الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيا قلوب المتقين ونورها وألهمها وأدبها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda cikin yardarsa da lamuncewarsa da ƙaddarowarsa ya sake haɗa huskokinmu masu albarka a wannan masallaci mai albarka don ci gaban karatun da muke yi. Allah, mu ne maka godiya da wannan ni'ima, kuma muna miƙa salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara ɗaga daraja da matsayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wayanda na bi su zuwa ranar tashin kiyama. Bayan haka, ya ku uwayenmu masu albarka masu daraja, mu ne muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Muna fatar amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah ya shirya muku 'ya'yanku, bukatocinku Allah ya biya muku, matsalolinku Allah ya kuranye muku. Za mu ci gaba da karatun da muka tsaya. Inda muka tsaya, mun tsaya kan maganar jahannama ne, amma Allah ran sake karanta ayin nan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Tayyib, ya bayan Allah masu albarka, mun ɗan tsaya nan mai kiwo ƙwarai sosai saboda wuri ne mai haɗari, kuma dukkan mu abin da muke ƙoƙarin mu samu tsira ne akan shi, saboda jahannama ga duk wanda a wurin ga bai santa. Allah kakka haɗa mu da ita. Ko akwai masoyinta? Akwai masoyinta? Babu masoyinta, duk maƙiyanta ne wannan wurin. Kuma Allah ya sa ta zama maƙiyanmu ta haƙiƙa ne. Eh, Allah ka raba mu tsakaninmu da ita kamar yadda ka raba sama da ƙasa. Amma fa ba nan gizo ka saƙa ba. Me nike yi, me kike yi? Innahu, lalle yadda abun yake, man ya ati rabbahu mujriman, duk wanda ya je ma ubangiji ne yana mai laifi, mujriman mai laifi, al'asi. Kalli ki tambi kanki, na tambi kaina, kowa bai rasa tashi matsala. Kuma ke sani na sani, ni na san laihina tsakanina da ubangijina, ke ke san naki tsakaninki da ubangijinki. Ki gyara, in gyara, mu gyara.
Ku gyara. In an ta can babu gyara, wallahi babu gyara, babu gyara. Duk wanda ya je ma Ubangiji ne yana mai laifi, laifin da ya cancanta Allah ya ƙona shi, to fa inna lahu jahannama, lalle tabbas yana da wutar jahannama. Ita jahannama suna ne jinsi na wutar gaba ɗaya, ba wai kala ɗaya ba ce. Tana da gate gate guda bakwai. Gate gate guda nawa? Kowane gate kama a ce department department ne, kuma kowane department yana da nashi yanki yanki. Kamar yadda na sha gaya muku, mazinata suna da nasu ɓangare, 'yan lesbian suna da nasu ɓangare, 'yan luwaɗi suna da nasu ɓangare, ɓarayi suna da nasu ɓangare, azzalumai suna da nasu ɓangare, ɓarayi suna da nasu, 'yan kidnapper suna da nasu, 'yan gulma suna da nasu, minahikai suna da nasu, kahirai tuburan suna da nasu, 'yan an yi ance suna da nasu, wayanda ba su sallah cikin lokaci suna da nasu, wayanda ba su sallah ma suna da nasu. Ko nan duniya ai laihin wani yahi na wani. In ka je gidan yari kowa daban-daban. Akwai wanda ba a sa su sai laihinsu ya kai kul inda aka kai su an ƙare. Akwai wanda an dai riƙe shi ne kawai, bai dai waje bai waje bai da walwalawa, amma kuma ba mace yake ba, saboda laihin shi ƙarami ne. To ita jahannama ga fa inna lahu jahannama, yana da wutar jahannama in ji Allah, kwaje mu Allah mai laihi. Dan haka ni da ke mu gyara, mu tuba mu gyara, kuma in mun tuba Allah zai karɓa, zai yafe muna. Allah ya karɓi tuban mu, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah duk wanda a wurin ga ka san laihin da ta kai, Allah ka hana ta aikata shi. Allah daga yanzu ga Allah daga yau ka hana ta aikata laihin nan ya Allah. Fa inna lahu jahannama la yamutu fiha. Idan mutum ya shiga wannan wutar ta jahannama baya mutuwa, ba a mutuwa, bali a ce an huta, ba a mutuwa. Wala yahya, kuma ba zai yi rayuwa ba. Ai ko nan duniya akwai rayuwar da gade ta nan ba a mutum ba, ba a rayu ba. Dan duk rayuwar da ta zan ba ka iya mora ma kanka komai, ba ka jin daɗin komai, duk abin da ya kamata a ji daɗin shi ba ka jin daɗi ne. Kai lahiyar mata gagare ka, ga kanan dai rayuwar dai ba a cire ba, kai dai ga kanan. Ai dai mutuwa kwakwai, rai kwakwai. Dan haka da ni da ku kowa ya ƙoƙari ya samu kariya tsakani ne da wannan jahannama. Tana da gate gate guda bakwai in ji Allah. Alaramma.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Allah ya ce ita wannan wutar jahannama da aka ce, Allah ya ce laha tana da sab'atu abwab, tana da gate gate guda uku, bakwai. I'm sorry, guda bakwai. Likulli babin, kowane gate, kowane ɓangare, juzu'un maqsum, yana da wasu yanke-yanke daban-daban daban-daban, nan waɗanga ne, nan waɗanga ne, nan waɗanga ne, nan waɗanga ne, nan waɗanga ne. Allah ka ba mu kariya, Allah ka hana mu shiga jahannama, Allah kada ka sa muna baƙin ciki ranar tashin kiyama. To wannan wutar jahannama, idan 'yan jahannama sun shiga jahannama, to za su bayan sun zauna sun yi abin da suke, sun yi kuka na shekara 1000, an sake wani na shekara 1000, 2000, an ka dawo an ka zauna conference meeting cikin wuta, wai duk wane na wane na wane na, a'a, da ƙarshe dai aka dawo aka ce shedan na kamar yadda muka faɗa. To da ƙarshe za su dawo su ce to yanzu ina ne mahita, ina ne za mu lallaba mu gani ko da za mu ɗan samu ɗan sauƙi sauƙi na rayuwa, ɗan sauƙi sauƙi. Ba wai wa a ɗage musu a bar musu azaba ba, a'a, a ɗan sassauta musu. Yanzu nan duniya an zauna an yi zaman mutunci, ashe zaman da kuka yi da ita, ita kahira Allah ce, ita mushrika ce, ya cibbata, ya zuwa wurin duba, ya bokaye, bata yadda da Allah ba, sallah sai ta ga dama, bata ma iya sallah ba, amma kahirci ta iya.
Ita dai duniya duniya, ashe kuna taren haka ɗaya na ake tare, amma hali da ɗabi'a ba ɗai ba. Imani gare ki, ba ta da imani. Imani gare ki, mumina kike, kahirata, ke gasgata, ta ƙaryata, ke yadda, bata yadda ba, ke miƙa wuya, ta ƙi miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. An tattara, an tattara, an yi irin haka. Ke Allah ya tsumbula ki aljanna, kina ta masha a kina soyayya, lahiya lau, hankali kwance, ki ci abin da kika so, sanda kika son ci, inda kika son ci, irin wanda kika son ci, babu doka, babu hanawa, bai karewa, babu almubazzaranci, babu banna, duk abin da ki is okay, kuma bai karewa, ba mai cewa dan me misa. Ita ko tana jahannama. Sai ta yi tunanin zamantakewarku ta duniya, abun ƙawancenku na duniya, zamanku gida ɗaya ko abin da ya kama da wannan, kamar za ta iya samun ɗan sauƙi-sauƙi irin 'yan ruwan nan na paradise na cikin aljanna. Tana ƙila kina ɗan ɗan mata ko su ta ɗan kurɓa ta ɗan ji sanyi-sanyi. Allah sarki, bata gane ai duk mujiri dan wuta bai shan ruwan aljanna, dan wuta bai shan ni'ima aljanna. Ai ho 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 ho, ina ai tun duniya bar abin, an bar kyauton ranar haihuwa. Don haka tun ran da ya kamata a nemi ruwan aljanna ba a nema ba, a nemi gadon aljanna ba a nema ba, katiwa aljanna ba a nema ba, tuwahin aljanna ba a nema ba, maza aljanna ba a nema ba, tsuntsayen aljanna ba a nema ba, zuma aljanna ba ki nema ba, madara aljanna ba ki nema ba. Duk nan duniya aka nema, in an ta can ba a neman su. Ki neme su nan kawai, in ki te sha ɗaya zaki, sha ɗaya zaki kawai. To za su hango ire-iren wa'annan da ba su yadda da Allah ba, amma suna tare da masu imanin, sun tattaru an tara su jahannama. Za su hango sai su ce, to ku bari mu kira 'yan uwanmu na cikin aljanna, sai mu ce don Allah su ɗan taimaka muna da ɗan wani ɗan daɗi-daɗi, da Allah mu ɗan samu sauƙi-sauƙi, tunda su 'yan uwanmu na, kuma muna ganin ai abin da a cikin aljanna kowa gida ne na, mallaki ne na, ba mai hana shi, duk abin da ya kaso zai yi. Alaramma, sai ko suka yi ittifaka 'yan wutar ga cewa bari su kira 'yan aljanna. To bari mu je 'yan aljanna, za su karɓi kiran kuma za su taimaka musu, za su samu muwafaka. Wanada
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله.
Ya ansar.
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Wanada ashabun nari ashabal janna. Sai 'yan wuta gaba ɗaya suka yi ittifaka, sai suka kira 'yan aljanna, sai suka ce, ya ahala janna. Kai, ai suna akwai daɗi. Kai, Allah ka samu na za a wanga kira, Allah ka samu na za a wanga kira. Wayo Allah, kai, Allah ka samu ji daɗin aljanna. Ya ahala janna, za su kira 'yan aljanna, sai mu karɓa musu mu ce na'am ahalin nari, mu ce eh, karɓa ku ya ku 'yan wuta. Allah sa haka za mu ce musu, Allah ka sa mu ce musu haka. Mu ce mi lahiya, mi waru? Su ce don Allah an afidu alaina min alma, don Allah ku dan zubo muna 'yan ruwan nan na aljanna, don Allah mu dan kurba, akwai buƙata. Mu ruwa in muna buƙata, in mun ka ji kishirwa, ga mu cikin wuta, ruwan zafi ne tafasashi, su ne za a ba mu mu sha, kan da su kai ga bakinmu naman huskan mu sai ya tuɗo gaba ɗaya ya faɗa cikin ruwan zahin. Saboda zahi, kwaf ɗin da ki ɗauko za ki sha ruwan, kan da ya kawo baki, naman huska bakin nan sai ya faɗa ciki saboda zahi, kuma haka za ki sha. Ko da aka kai naman ya ne na cikin wannan ruwan za ki sha, yana faɗawa cikin makogwaro, duk abin da a wurin makogwaron ki zai ƙone, zai swale, in ya kai hanji, hanji za su yi gutu gutu, za su gugunce, kuma haka za a yi, suna guguncewa kuma Allah zai dawo da wasu. Su ce da Allah ku ɗan ba mu ruwa masu ɗan sanyi sanyi. Yanzu kamar irin in an yi jiya an ɗan yi zafi, ai na ganin haka ne ko?
Kunna na ɗan jishi kamar jiya an ɗan koda sosai. An gane wannan ko? To da Allah irin jiya sai a ce ke da baki saba da shan ruwan zafi ba, a ce makon zaki buɗe baki da ɗan abu mai sanyi sanyi, sai a kawo miki tawasasshen ruwa a ce zuba. Ai hanjinki ba za su kace ba, amma akwai daɗi? Wallahi babu daɗi. Zaki ji a'a, zahi saman zahi, wuta saman wuta kenan. Jikinki zahi, kina buƙatar sanyi, to abu mai ɗan sanyi sanyi ya kamata ki samu, sai ki ɗan zuba, sai ki ɗan ji sanyi sanyi, sai ki ji hina ruwan sanyin na ɗan bin jikinki, sai ki ji kina samun normal, kina samun daidai. To sai suka ce da Allah ku ɗan zubo mana ruwan aljanna, an afidu alaina min alma'i, ku ɗan zubo mana ruwan nan na aljanna mu ɗan sha. Kai in ba ku ba mu ruwa, aw min ma razaqakumullah, kai duk abin da dai Allah ya azurta ku na wani abu da za ku dan taimaka mana, don Allah ku dan taimaka mana, ko abinci, ko 'ya'yan itace, ko naman tsuntsaye, ko na kihi, ko na shanu, ko kai ko tausa aljanna ta ku taimaka mana da ita. Aw min ma razaqakumullah. Ya kuka tunanin su ba su ansa? Ba daɗi, ba magana mai kyau. Ayan ba ka ba mutum sai ka faɗa mai magana mai daɗi. Ina fata kun gane, banda lahira, banda dan wuta da aljanna. Duk ko soyayya ku da ita wa nan kina wata mayami suka cewa eh to kun te kun ki faɗa me bisti ko? A besti ko? Eh, besti ma besti ko? Eh, besti ko? Billahi allazi la ilaha illa huwa, in an ka samu matsala ranar kiyama, watan kuna wata wata na aljanna, ke da besti tsine ne nuwa zaki. Ba batun besti wallahi. Bestin wa? Ai jahannama ba. Wallahi ba batun besti. In dai kina son ku yi besti besti aljanna, to ku yi aikin shiga aljanna ku duka. In Allah ya tsumbura ku aljanna, sai a ta yi ta besti besti cikin aljanna. Allah ka sa mu yi besti mu da ƴan uwanmu cikin aljanna da masoyanmu ya Allah. Allah duk wanda a wurin ga ka sa ta yi besti ita da kawarta da ƴan uwanta da masoyanta cikin aljanna ya Allah. Qalu, sai ƴan wuta, sai ƴan aljanna su ce inna Allah harramahuma alal kafirina. Ai da ruwan aljanna da abincin aljanna da arzikin aljanna Allah ya haramta shi ga kafirai. Ansar da sun ka ba su kenan. Ansar da an ka ba su kenan. Allah ya haramta abincin aljanna da ruwan aljanna ga kafirai. Nan sun samu sa'a? Ba su samu ba. To yanzu sai a to a ce to yanzu mi an maita. Yanzu dai yan uwanmu wa'anda muka zauna duniya muna wuri guda da su, mun zauna unguwa ɗaya, ƙilan ma gida ɗaya, gari ɗaya, sun kasa su tallafa muna, sun kasa su agaza muna. To yanzu ya zai kamata mu yi? Sai su koma ga masu tsaron wuta. Ga masu mi? Tsaron wuta. Za su sake da'awa. Mun ji wacan ta ɗaya. Wa qala allazina fi nari ne Allah rama ko mene ne?
وقال الذين كفروا لخزنة جهنم وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
To mutai dai ba mu kai ba.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا
Inna
إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
wa qala allazina fi nari li khazanati jahannama.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Mahallin shahid ƙyale wancan wa qala allazina dai duk mu ƙyale shi mu dawo dai. Yan wuta za su kira khazanati jahannama. Kun san akwai mala'ikun da su ai sabis ɗinsu cikin wuta ne, su cikin wuta suka shiga kuma tsumbul.
Amma wutar bata isa ta kama su ba, su zahin wutar bai isa ya kama su ba. A'a, dama Allah ka cewa ta kona. Kun gane magana ai? Eh, ciki suka shiga, in sun ga kana wani wayo wayo su koma kwamaka da kulki, kwamas kai ba mu. Ai manzo ya te ya ce maka kai kace ba kai. Wai ke an te manzo ya te ya ce miki ki bar zina, sai ki ce lokacin mu na yan mata muke, tunda muna da lokaci sai mun shana mun yi kwamas. Ana cewa ki ji tsoron Allah kina kiyawa, ana cewa bi Allah kina kiyawa. To waɗanga 'yan wutan sai su dawo su ce to bari mu roƙe su ko za su taimaka muna. Wa qala alladhina fin nari li khazinati jahannama, sai su ce 'yan wuta sai su ce ga masu tsaron jahannama, ud'u rabbakum, don Allah ku roƙan muna ubangijinku, ku roƙan muna me? Kaga yau su kamar sun yi ta ɓangaren, kamar ba da su ba, da sun ce ud'u rabbana, ku roƙan muna ubangijinmu, wai ko dan wadancin sun riga sun yanke ƙauna kenan. Ud'u rabbakum yukhaffif anna, ku roƙan muna ubangijinku ya dan sassauta muna, yukhaffif anna, a dan sassauta muna yawman min al'azab, ɗai rana da Allah a samu. Yanzu nan duniya ba akwai ma'aikatan gwamnati, in sun je aiki daga Monday zuwa Friday ko, sai a ce Saturday and Sunday hutu ko. Yan islamiyya ma sai a ce in an ta Monday to Narba ko, a'a la Asabar zuwa Narba, sai a ce Alhamis Juma'a dan huta, mai dan wanki, mai dan ziyara, mai dan zuwa buga-buga ya ta yi. To sai suka ce don Allah a roƙan muna, ya ku masu tsaron wuta, ku roƙan muna ubangijinku ya ɗan ba mu kwana ɗaya, ya ɗan sassauta muna, ba a yi muna azaba. A wasu sun manta kwana ɗaya na ƙiyama halar irin kwanan duniya ne, yinin lahira halar irin na duniya ne. Da sun kai wa maganat kande 'yan wuta su an samu su, aka ce akwai kande masu tsaron wuta su an samu su, aka ce sai da an kai shekara 40. Akwai walakanci ko babu? Ka yi magana kana jana a baka da fly sai a ƙyale ka. Kullun ke yi test ke tura, duk minti 3 duba kika yi, an dawo an turo ko ba a turo ba, ba a turo ba. Minti 3 duk ke duba, bawan aya 1 duk ke duba, kwana ɗaya shu, kwana biyu shu, kwana 3, wata ba ta ma iya hankurin kwana 3 sai ta koma turawa. Shin baka gane ba halan? In ba a yi ba daga nan daɗa an tatta ta fara kaɗawa, ta san akwai wata matsala kila. To sai da aka shekara 40, da za su mai da shekara 40 makon su ce musu ba a yi ko ana yi, ba haka sun ka samu ba. Sai dai sun kawaɗa musu a a a a wa inna yawman inda rabbika.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Sai suka ce musu kai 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 kai, yini ɗaya wurin ubangijinku su yi daidai da shekara 1000 na duniya da kuka lisahi. Don Allah ku saurara ku ji, kun ji maganar ko da kyau? Yini guda yauman na ƙiyama, yini guda na ranar ƙiyama shi a daidai da shekara 1000 duniya. Sai an yi lisahin shekara 1, 100, 200, 300, 400, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sannan kwana guda yi na lahira. Yanzu ko kaddara ta sa an ka ce an wa mutum punishment na kwana ɗaya, na yini ɗaya, shekara 1000 zai yi cikin wuta fa. Don Allah akwai sauƙi? Ya bayan Allah mu ji tsoron Allah. Suka ce musu kwana guda, yini guda a wurin Allah shekara 1000 ne na duniya. To sai a muku a sassauta muku azaba ta shekara 1000, ta shekara 1000 bayan kun yi abin da kun ga dama. Eh, an ce miki Allah sai ki ce sannu sarkin wa'azi. Ka san wata in shedan ya hitsare mata kunne ya kare da ita, in kai mata wa'azi ya ce sannu sarkin wa'azi. Wata ma za ta ƙyale ki sai ke gama, ta ce ke gama, to ta zuwa inda zaki. Wata ta ce in kina da wuta ki sani.
Ke in aljanna ta gidanku take hana ni shiga, wata haka za ta cewa. Bala shaidana fi uzniha malam. Shaidan ya fi tsare ta, ya ƙara da ita. A tunatar da kai Allah, ka ce in mutum shi adda wuta ya saka. A tunatar da kai Allah, ka ce wai mutum in shi adda aljanna ya hana ka. Yanzu sun roƙi hazanati jahannama, sun samu buƙata ta biya. Allah kaka samu cikin waɗanga mutane. To za a komo wurin ogan gaba ɗaya. Ai su masu tsaron jahannama suna da mai gidansu gaba ɗaya, wanda aka ce ma Malik. Malik gaba ɗaya shine chief na mala'ikun da ka kula da wutar jahannama, shine oga gaba ɗaya. Sai ce to muna ganin waɗanga yara ne, yaran ga mai gida can, kila su ba za su yi mana mallaha ba, bari mu koma wurin mai gidan mu gani. Sai su koma wurin mai gidan. Ana maka ce mi?
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Yanzu ga sunan sun tattaro kuma za ana wurin Malik, shine gaba ɗaya jagoran mala'ikun da ka kula da wutar jahannama. An tattaro za ana wuri ne a tai a tambaye shi. Sai suka taho wana ɗau, sai suka yi kira, ya Maliku, ya kai Maliku, don Allah ka taimaka mana, taimako maka so. Yace taimakon me? Liqad alaina, don Allah ka ce ubangijin kai kashe mu. Yayi me? Ya kashe mu, a ɗebe rayuwar mu. Ashe mutum bai ɗebe rayuwa te ba nan duniya kina ya kashe kanki ba, wai saboda ta so wani bai so ta ba, ko ta so wani an hana ta, wai sai ta bulbula makanta hitur, wai sai ta ƙyatta ashana, kuma raki za ta yi fa. Bayan ta ƙyatta ashana ta kama wayo Allah, wayo wayo wayo, zuwa 'yan mintuna ta sale ta koma jajir kamar a ɗauka ta asibiti, inda doguwar rayuwa dai a wahala, in babu doguwar rayuwa dai a dona ma a kai kabari, ko ta waɗa rijiya, ko ta soka yuƙa, ko ta sha guba. To can duk abin da za ki ki ba ki ya kashe kanki, ba ki iyawa. Ina wadda ta kashe kanta, ta ɗo yuƙa ta kashe kanta cikin wutan ma Allah zai kawo miki yuƙa mai kaihi, da ita zaki ta suka kanki cikin wutan. Bayan ƙuna wuta sai ki ɗo yuƙa ki soka ki hude, ki koma ki ɗauka ki soka ki hude, ga ƙuna wuta ga azaba soka ma kanki kai yuƙa saboda da ita ki kashe kanki ranar duniya. To can ba a mutuwa. Liyaqadi alaina rabbuka, dan ubangijinka ka roƙan muna ubangijinka yayi muna hukunci ya kashe mu mu huta. Wallahi Maliku bai karɓa musu ba, bai waiwaye su ba, shi ma sai bayan shekara 40. Bayan shekara nawa? Babu reply sai bayan shekara 40. Kuma reply ɗin da ya musu sai ya ce qala innakum makithuna, kuna nan cikin abada. Qala innakum, akwai mai son ta zama cikin wurin ga mutane? Ya Allah, duk wanda a wurin ga, duk wanda a haraba da maƙotanmu, ya Allah ka hana kowa shiga cikin wannan bala'i. Ya Allah ka kada mu aljanna ka da rahamarka da jinƙanka. Qala innakum makithun. Tau, an roƙi ya aljanna ba a samu ba, an roƙi hazanata jahannama ba a samu ba, an roƙi mai wutar gaba ɗaya mai kula da tsaron wutar gaba ɗaya kwamanda Malik ba a samu ba. Yanzu wani rage Rabbul ibad, Rabbul ibad, Allah shi ya rage yanzu. To ai sun wa Allah renin wayo, ko su mai renin wayo ba? Wai ke zaki wa Allah renin wayo? Dama kowa Allah taurin kai sai yawa Allah raki. Wallahi kowa Allah tsageranci sai yayi kuka gaban Allah. Nan duniya ko kina ganin kina da dama, kina da lokaci, kin yi abin da kiga dama, in babu rashin kunya Allah ya miki ido, ya yi miki hannu, ya yi miki ƙafafu, ya yi miki duk abin da aka buƙata, ya yi miki jiki, ya yi miki duk abin da aka so. Jikin da kika ganin kina da har kina zuwa kina saban Allah da shi, Allah ya yi shi. Ko akwai wanda ya yi shi? Huskan nan take da kike gyara kina ganin ana kallawa ana ganin shawa, wai yi ta.
Mazaunin da nake gani kina zuwa kina gyara, kina iskanci, kina kaɗawa, kina ja hankalin 'yan iska da suwa wayi su. Yoyin Allah ce su komo kamar dutsen ga su kame kamewa da ni'imar Allah zaki je ki saba ma Allah, kin yi abin da ki ga dama. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya abin da ya ga dama, abin da yake so, abin da rayuwa ta nasa mai ta ce mai yi ya aikata, to laqiya ma sa'a, sai ya haɗu da abin da bai so ranar kiyama. To bari mu ga yadda za su kare Allah. Allah ya ce kake yi zina, ki yi. Allah ya ce ki wa inna ki da'a, ki kiya. Allah ya ce ki wa baban ki da'a, ki kiya. Ina ma'aurata, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ke aure miji, shi a cinki, shi a shanki, suturarki, in baki da lahiya da ke da ɗiyanki, duk bukatunki gwargwadon hali yana yi, amma baki jin magana te, baki mai da'a, baki da kirki. In ki so komai magana sai ya ji kamar gwamma ƙasa ta buɗe ya shige ya huta. Ke bakan magana ɗaya ki iya, bayan Allah ya miki ni'ima. Wallahi tallahi mijin nan da ke rena, wata na can son ta kai ta faɗo ta yi hub da shi. Wallahi wata ita tana dibin kowa, ina kohar da zan samu in yi hub da shi. Ke ko kina nan kina wulaƙanta shi. To Allah ya ce ki wa miji da'a, baki mai da'a ba, ki sassauta mai, baki sassauta ba, ai zama mai kyau, ke kiya. Duk sun taru, masu laihi, masu kashin kai, masu giba, masu an duk yan wutar dai an taru. Yanzu da ana akwai koke, a roƙi Allah, a buƙaci Allah. To ga abin da suka fara cewa, alaramma har yanzu ko ma suratu Gafir, inda suke cewa qalu rabbana
amattana اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Yanzu ku kalla ga 'yan wuta nan ciki muna kallon su, mu muna aljanna, ku kaddara duk mu muna aljanna. Kun san mu duk muna kallon yadda laruwa ka tayya. Kina gidanki na aljanna da wani irin katoton sikirin TV na aljanna, malama, kina riƙe da remote, bai lalacewa, ba a turo mai gyarawa, bai lalacewa, na kumfa kunna. Ya Allah ka hatsa mu da wannan ni'imar ya Allah. In kina son ki je yawo aljanna, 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 ya uwar kina aljanna, kina aljanna, sai ki je tashoshin 'yan aljanna kawai. Dama ke san lambar gidanta na aljanna. Ita ta 107, sai ki danna 107, sai dai ga ta nan kina buga a'a tun bata ce a'a jimmalu Allah sarki ya daɗi ya ai ta hira zar daɗi Allah, ai ta hira zar daɗi. Ga ta kina gani bidiyo kwanna ba wani abu ba, kina gani ga ta nan lahiya lau, kuna ta hira ku sai kun gaji. Sai an gaji. To in kuma jahannama ce, suna da lambobi, kina latsa lamban nan sai a buɗe miki wutar jahannama, sai kuma ta nuna miki wannan, ya nuna miki wa kika son gani, wace ta kika son gani, ki ce wance, kawai sai a buɗe a kai ki gidanta na wuta, sai ki ganta ki ce a'a Allah tumba, ta ce tumba keta Allah ya yi min tsari da na faɗa wanga mugun abu. Kun ji ba magana ƙwarai. Shin wai ke tumbalo da ni da ke yanzu hijin daɗi? Don Allah ko wannan ba kaskanci na ba, ba walakanci na ba. Masoyiyarta ta hawa besi ɗinta ta duniya ta kace ma haka. Allah ka gafarta muna, Allah ka samu aljanna. Qalu rabbana, sai in wuta gaba ɗaya ku kalla ga sunan sun ce rabbana, yanzu sun dawo da complaint ɗin su wurin Allah subhanahu wataala. Rabbana, ya ubangijinmu, amatta nathnataini, ka kashe mu so biyu. Ka kashe mu so nawa? So biyu. To an aka kashe ku so biyu, ba mutuwa guda aka yi ba. To kuma sun ce amatta nathnataini, ai mutuwa biyu ce. Sanda mutum yake mani yana raye, yana da rayuwa? Bai da rayuwa, mutuwa ce. Da kin hito na hito mun ka girma, yanzu ga munan cikin rayuwar duniya, kuma lokaci muka jira.
Kowa in lokaci ne za a ɗaukai, Allah zai ɗauki rayuwa ta. Mutuwa biyu kenan, sanda ana maniyi da sanda kuma Allah ya ɗauki bayan ka taho ka zan babba, ke zan babba, ke tsohuwa, ke zan jiko, ke jikoki, ke tattaɓa kunne, ke yi, ke yi, ke yi, ke yi kama kunne, kuma za a zo a ɗauke ki a ɗau rayuwarki sai a ta yi rayuwar barzahu. To Allah ka kashe mu irin wagga rayuwa sau biyu. Wa ahayayta nasnataini, kuma ka wa ahayayta nasnataini, fa ahayayta nasnataini, ka raya mu sau biyu. Ya an kai rayuwa sau biyu? Rayuwa sau biyu. Kun zauna cikin bayan da maniyi ya koma mutum, Allah ya raya, an ka zauna an ka hito, kuma aka zo rayuwar duniya aka yi, ba biyu ba kenan. Sannan Allah ya ɗauki rayuwarku, sannan kuma an koma can an raya ku. Allah ka raya mu sau biyu. Fa atarafana bi zunubina. Allah wallahi duk laihin da mun kai mun ɗauka, babu mun yi bai musu ba wallahi, duk mun yadda. Mazinata mun yi zina, mun yi luwaɗi, mun yi lesbian dan lalaci, yanzu har lesbian akwai. Kun san can da babu ko lesbian, babu ko lesbian. Amma wai yanzu dan iskanci da lalaci da kaskanci, wai mace ka bin mace, mace ka bin mace. Aka matambara ce a ce namiji na bin namiji, miya ciki wari wari, ƙato irin ka bi ƙato, mi za ka ji? Ita mace dan ka aka yi ta, ke dan namiji aka yi ki. Eh, mutum na namiji zaka taɓa jikinka da jiki ne ɗaya yake, murya kada tashi iri guda ce. In babu kaskanci inda yake zaunawa hitutu, wai zan zaka je ka bi shi, to ka ji ni. Ke in babu tambada mace uwarki zaki je, to mi zaki ganewa? Mina na take da shi wanda baki da? Faɗa min. Dan lalaci sai dai ke karan itace ke faɗa jahannama. Ba ku ji wani mawaƙi abin da yake cewa ba? Amfanin zunubi romo mana. To miki gano, miki gano. Fata rafana bi zunubina, ya Allah mun yadda da laifukan da muka yi don mu aikata, amma yanzu muna neman alfarma. Fa hal ila khurujin min sabil? Allah akwai yadda za a yi a hishe mu cikin wutar ga? Kaji ke san wanda ya laihi, in yayi laihi, wai ba ga 'yan iskan gaba masu kama mutane su kai su cikin daji, a ba mutum biye fiya wuta guda, a dinga yi musu buloli, a dinga narka leda ko roba tana tuɗa ga jikin mutum. Eh, wai in an kamo su, wai ana hira da mutum, sai ka je yana cewa to ni dai ina roƙon alfarma ga hukuma ta sassauta min, zan gyara ko da na yi. Shi ya ci amana, ya zalunci bayan Allah, ya yi sanadiyyar mutuwar bayan Allah ba a san adadinsu ba. Wai yanzu da laihi da hukuma ta kama shi, wai alfarma ya biɗa, wai a yi mai sauƙi. Wai 'yan wuta haka suka ce ma Allah, fa hal ila khurujin min sabil? Ya Allah ko akwai yadda za a yi a dan sassauta mana lura ga dan hishe mu cikin wutar ga? Kai, Allah ba mutum ba ne, Allah ba mutum ba ne. Ba a tilasta Allah, ko ana tilasta shi? Ba a tilasta Allah. To Allah kan zai ba su ansa. Zalikum, sai Allah ce ai ku waɗanda 'yan wutar ga da kuke magana, zalikum bi annahu iza du'iya Allah wahdahu, ko iza du'iya Allah, idan an kira Allah, an ce Allah ranar kiya duniya, an ce a bauta ma Allah shi kadai, abi Allah shi kadai, abi umarnin Allah, abi umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku wada an ce Allah ya ce kafartum, sai ku kafirce. Amma duk abin da aka ce ana haɗa Allah da wani, wa in sharaka bihi tu'minu, duk abin da aka ce za a haɗa Allah da wani, to wannan ku inda aka yi da ku kenan. Sai Allah ce ai wannan magana babu batun hita kan babu shi, an wuce wannan, ku dai ɗanɗana. Fal hukumu lillahi, Allah ce bari mu faɗa muku yau hukunci, yau hukunci yana ga Allah maɗaukaki, al'aliyyi maɗaukaki, alkabiri mai girma, wanda ba mai iya sa shi, ba mai iya hana shi. Ba su gama ba, ba su gama ba. Sai suka ce tawo, to Allah tun da haka ne yanzu in dai ba a hishe mu, alaramma sheƙa da gudu ko ma suratu sajada. Rabbana, mi suka cewa?
Rabbana absarna wa sami'na.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا، ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Ya kace farkon ayat? Walau tara, Allah ce da ka gani, da ka gani, uwa da ke gani, idil mujrimuna, yayin da mujrimai masu laifi, mazinata, masu zuwa wurin yan duba, masu zuwa wurin yan cibbo, masu zuwa wurin bokaye, walau tara, da ka gansu, izil mujrimuna nakisu ru'usihim, sun noce idon su, sun noce kawunan su haka, ai ba su iya kallon Allah, sun noce sun yi haka. Ai ka san shi mara gaskiya dama, ko nan mutum yayi ma rashin gaskiya sai a ga ya noce, ya noce ido, bai son haɗawa da kai dan ya san ya ci amanarka, ya san ya zalunce ka. To sai dai ayi hankuri minahikin Allah, sai dai ayi hankurin wa ke ci amana ko ka ci amana. Nakisu ru'usihim inda rabbihim, sun noce kawunansu a wurin ubangijinsu. Me suka cewa? Rabbana, ya ubangijinmu, abasarna, ya Allah ka sa yanzu abinda muka so ka sa in mun ga gaskiya ka ba mu ikon aiki da gaskiya. It's too late. Mi abato mi ai gaskiya an riga an kare. Can yanzu hukunci ɗaya na za a yi da gaskiya kawai, can an riga an kare, ba bato a yaki da gaskiya. Nan duniya aka bato a yaki da gaskiya, in ke yi ke yi, in baki ba shikenan. Wa sami'na, ya Allah ka sa in mun ji gaskiya mu yi aiki da ita. Nan ke ji wa'azi, an ce miki Allah ya ce, annabi ya ce, ke ji a rediyo, a memory an tura miki, a masallaci, a ina, a TV, a bidiyo, a ina, ko ina ke jiya, amma ke yi muyi ke ci gaba da sabon Allah. Wai yanzu dan rashin kunya can kika cewa wai Allah ya sa in ki ji wa'azi ki ɗauka. Allah ka sa in na ji wa'azi in ɗauka, yoshe bayan kina cikin jahannama. Farjina, Allah ka dawo da mu ina? Eh, akwai farjina daidai nake wala nazir mujrim laki ruwan zandar rabbana absarna wa sami'na farjina. Am okay. Farjina, Allah ka dawo da mu wai duniya. Ala ana dawowa duniya? Eh, an ta ana dawowa duniya? Ba a dawowa duniya yi. Allah kamar Allah ya ce mi in kun dawo duniya, eh, wai na amal salihan. Hey, tambaɗar banza. Na amal salihan, wai Allah zan zan ustaziya, wallahi zan zan ustaziya, ban hita babu hijabi, wallahi Allah ban hita babu hijabi, wallahi Allah ban sa turare in zan hita, wallahi Allah zan kama sallah, qiyamul laili, tilawa qur'ani, wa mijina da'a, wa inna ta da'a, wa babana da'a, yin sadakoki da istighfari da salati ga annabinka. Na amal salihan inna muqinuna, za mu zama masu yaƙini da gaske cewa kai a Allah kuma kai aka bauta ma, kana da wuta kana da aljanna. Wai inna muqinuna yoshe fi jahannama ba yanzu ga tunda kun wada bala'i ba. To nan ma za a karɓa musu. Alaramma sai ka tsallake aya guda kamin wagga. Sai Allah ya ce musu fazuku dan mu yi saving time.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Allah zai ce ma 'yan jahannama, 'yan wuta, fazuku bima nasitum liqa'a yawmikum hadha, ku ɗanɗani azaba uqubar bala'in abin da kuka bari can duniya wanda ba ku yi aiki da shi ba. Nasitum, kun ka ki aiki, an ce miki Allah ya ce in za a hita ki rage jikinki, sai ki hita rabin jiki, rabin jiki, ko ki hita ga tuwahi amma tsirara kika tahiya. Ɗiyan musulmai wai suna ganin burgewa ce, wallahi wata in ta hita duk inda tsirecin ta yake sai an gan shi. Gaban da ta hakuri da shi har girma ne, wata har irin kalar birezin ta sa sai ka gano. Allah nan mazauninta ta mace su, an mace su, Hashab ɗin girmansu sai ka gani, hashab ɗin fan ɗinta sai ka ga inda ya tsaya. Ƙarya na faɗa? Wata ta mace in wando na ta sa har tulin farjinta sai ka ga yadda yake. Ta sa wando ta mace gashi da hashi sai ka gani. Tana tahiya tana wani yanga, wai ta burge, wai ta burge. Kuma musulma ce. Na ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ta ce lokacin sallah yayi. Tana tahiya tana kiran shaidannu, tana kiran mazinata. Wai musulma ce, wai burgewa ce, wai ta ga kahirai sun yi. Ko kahirai yan iska naka irin wannan hitar? Wallahi ko kahirai yan iska ne waɗanda ba kowa ba suka irin wannan hitar. Ko kahirai akwai wanda ba su hitar banza wallahi, ko kahirai. Amma ke wallahi uwayenmu ku yi tsoron Allah, kina gani ɗiyarki ka irin wannan kwalle ta hita, sai ki ji ta ce Allah ba da sa'a. Allah ba da me? Wai Allah ba da sa'a. Sa'awa wata ma da yaka son a yi abun kirki, uwa ba son a yi abun kirki. To in kira irin wagaita na kika samu masoya? An ce miki hitar banza ka sa a samu masoya? Hitar banza da yake karuwa za ta zama kawai karuwa. Wallahi tallahi duk mutunan kirki ya ga kina irin wannan hitar ba zai aure ki ba. Amma mai son yayi zina zai lallabo ya dinga cewa sisi baby, ku yi ta soyayya, ya lalata ki kawai yayi gaba. Shikenan. Ku zan hita ta ƙwarai, a sa hijabi, a sa manyan kaya. Ke Allah ya darajanta ki, wai ke kawai a ga shape ɗin jikinki babu sadaki. Dai dan kina wawaya, kawai dan kina wawaya. Ke tsada gare ki wa? Kawai wanda ki yadda ya ga shape ɗin jikinki babu sadaki, billahi allazi la ilaha illa huwa. Sa katon hijabi da manyan kaya, kina bukun bukun ciki, sai a kasa ganewa. Shin mu ba mu gane yarinyar gaba tana da kiba ko ba ta da kiba? Ke tawa mu kanki asiri, sai mijin da ya biya sadakin ki. Amma ke tallata kanki kan ma kamin ma a samu mijin, ke tallata kanki, ke kira mazinata. Bima nasitum fazuqu. Ban ji Allah maka ce. Faziqu bima nasitum, abin nan da kuka bari kun ka kiya aiki da shi can duniya, ana cewa ku yi kuna kiyawa, sai Allah ya ce sanadiyar wannan abin da kuka bari to ku ɗanɗani uquba da bala'i da azaba. Bima nasitum liqa'a yawmikum hada, saboda kun manta da aikin da zai sa kun san za a haɗu yau ranar kiyama. Ai duk wanda auren ga ta da ana mutuwa, ko akwai wanda bata yadda ba? Eh, akwai wanda bata yadda ana mutuwa ba, ta daga mana hannunta. Ai ku koyi kowa sani ana mutuwa. Dan ke aihuwa an mutu, ke aihuwa da cikinki kina ji kina gani an kashe miki ita ko an kashe miki shi. Lokaci? Eh, dan ba mu san mu daga yanzu. Ina fata an gane. Babanki ya mutu kila, innanki ta mutu, ko wanki ko antiki ko mijinki. Kowa san za a mutu wallahi, tun da ki san za, tun da kiga ana mutuwa wallahi sai an tashi, kuma wallahi sai an yi hukunci, ko wuta ko aljanna, duk wanda abin da ke aikata ne kawai. Wa zuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum. Allah ya ce mu ma yau mun bakku cikin wutan nan, babu batun mu sassauta muku ko mu daga muku lokaci, an riga an bakku. Inna nasinakum fadhuqul azaba bima kuntum, Fazuqu azabal khuldi bima kuntum ta'malun.
فذوقوا عذاب الخلد ما كنتم.
Allah ce ku dandane azaba ta dawwama, ta dawwama. Kuma abinda kuka ji kuna dandanawa azaban nan ta dawwama, abinda kuka kasance kuna aikatawa ne duniya. Wallahi, wallahi, aljanna nan na aka neman ta duniya, wuta nan na aka neman ta. Allah sa kuna gane karatun. Allah ka ganar da mu, Allah ka samu aljanna, Allah ka yi mana tsari daga shiga jahannama. Nan ba su samu ba, sun sake wani kira. Alaramma daga dai sai mu tsaya, sai mu ci gaba, mu ƙara ko aya ɗaya. Yanzu ba su samu ba nan gaba ɗaya, Yanzu za su sake kira. Duk inda suka buga kowa ta daɗi. Yanzu ga abin da suka cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu rabbana galabat alaina.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
An ba su ansa.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Magana ta ƙarshe.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Ya isa. Yanzu sun sake dawowa, sai suka ce, ƙalu, suka ce, ‘yan wutar ka magana fa. Qalu rabbana, suka ce, ya ubangijinmu, galabat alaina shiqwatuna, rashin arzikin mu ya rinjaye mu, ciyan mu ta rinjaye mu, wa kunna qauman dallin, mun kasance mutane bata can duniya. Ana ce mana Allah muna ganin ustazan nan ƙauyawa. Ka san wata dan renin wayo, yanzu in alaran mai ce yana son ɗaya, sai ce to me ya ce bata shi Qur'anin? A wallahi baki sa'a ba, ba ki ganewa. A wallahi ko sani wallahi wani da wallahi babu wani da kai dai ba duka ni buge ba, akwai na kirkin. Amma billahi lazi yadda kaga alaran mangana ruwan ayoyi kamar shi ya rubuta Qur'anin nan. Kuna ji? Yanzu da zai samu wata mace kyakkyawa ya te gidansu, sai bayan ya yi kwana 2 yana zuwa, har an dan fara magana ana ustazi, kilin ma ya dan fara koya mata Qur'ani, eh ta dan fara kalkala da gunna. An gane wannan ko? Kawai sai wani mai wata mota nan GM suka ce mata
GMW.
To ni dai kun ka sani GMC, kuma akwai GMW ko? Kawai mai wata GMC ko GMW to ya faka tana nishi ko sai ta ko kashe ta ba ai yana ciki AC na bugu ne, tana wani silo baka ko gane ba a kashe ta ba sai ka taho kusa. Yana sallama sai a ce ah, wa gidan ga sallama muke wa a gani wance muke ne, sai haka gida an ɗaukowa. Wai mai matsi ya taho, alaran mana tahowa sai ga an ce ba ta nan. Alaran ma in ya kira sai a noke waya, sai a ɗauki a ɗauka. Wai kai ya bata musu lokaci, wai an samu wanda ya alaran ma. Wallahi ba a samu wanda ya alaran ma ba. Kun sai ne muku addu'a cewa mai matsi ko? Wallahi duk mai matsayin da zaki samu in ba matsi ina nuhin tare da addini, in babu addini hasara ce, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ki auri mai addinin da bai da ko sisi, sai kun bi dussa ku sa ku daka a dama a sha. Na rance da Allah yahi wanda za a baki kaza da sahi da rana da marce ki ci fefarsu da daddare ki soya kwai, duk abin da zaki ki ci na jin daɗi. Na rance da Allah gwamma ki auri wanda za ku daka dussa ku sha, mai addini kuma mai Qur'ani irin alaramma ta ijan hasara. Kai ɗiyan gwada aka haihuwa, ɗiyan albarka aka haihuwa. Kuna fahimta maganar? Galabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin. Rabbana akhrijna minha, suna cewa ya Allah ka fitar da mu daga cikin wagauta. Fa in uduna, Allah in ka hitar da mu, in ka ga mun koma wurin saba ma Allah, in mun saba ma Allah fa inna zalimuna, to wannan yayin lokacin mun za a zalumai. Amma dai yanzu ka yi muna alwarma, ka hishe mu cikin wuta, Allah ka hishe mu, in mun dawo Allah mun koma zalumai. Wai kamfe after election. Duniya aka gaba nan ba, nan duniya da Allah ya buɗe miki ƙofa ya ce kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Saboda mi?
إن الله يغفر الذنوب جميعا. إنه هو الغفور الرحيم.
Wai munan duniya da Allah buɗe muna ƙofa ce duk abin da muka yi mu dawo mu tuba, Allah zai karɓi tuba mu, ba mu tuba ba wai sai wancan lokacin. To magana ta ƙarshe, wagga maganar da za mu faɗa daga ita 'yan wuta ba su koma magana, ba su koma magana, kowa na can na cin gwali-gwali ne kawai. Qala khsa'u fiha.
Qala ikhsa'u fiha wala tukallimun. Sai Allah ya ce kai yan wuta, kai yan wuta, ikhsa'u fiha, ku nuce cikin wuta, kowa ya nuce, kowa ya nuce. Daga yanzu babu wanda muka sake ba damar hukuma cewa uffan. Qala ikhsa'u fiha wala tukallimuna, kaku kuma magana. Malamai suka ce fa min huna la yatakallamuna abada, har abada ba za su koma magana ba. Ko waji bala'i ana can dai ana mugui mugui magana ma babu mai iya yin magana. Allah ya hana. Ya Allah, kai muna kariya da jahannama. Allah ka hana mu shiga jahannama. Allah ka samu aljanna da rahamarka. Allah ka aza mu ga aikin da zai samu shiga aljanna. Allah ka nisantar da mu da aikin da zai kusantar da mu zuwa ga jahannama. Allah rama an ce lokaci ya, amma ba mu aya guda ko fassara ta ba.
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Allah ya ce wa man ya'tihi mu'minan, kar ku mantawa ana fada Fir'auna, 'yan sihiri da Fir'auna, yanzu 'yan sihirin Fir'auna da Fir'auna an yi me? An yi baran-baran, sun zama mutanen Musa. To suna faɗa mai irin wannan ne, kuma sai suka sake ce mai wa man ya'tihi mu'minan, wanda duk ya zo ma Allah yana mai imani mumini, kada amila salihati ko menene, ya aikata aiki na ƙwarai, fa ulaika lahum darajatul ula, wa'anga su ne adda darajoji masu madaukaka, ita ce aljanna. Ya boya Allah mumina, ya ke mai imani, kina son shiga aljanna, ki bi umarnin Allah, ki yi sallah yadda annabi ya ce, daidai lokacin da ya ce, ki yi duk abin da Allah ya ce gwargwadon hali. Ba an ce ba ki sako ba, kina yi, amma ba masumiya ba ce ke, amma ba na da gangan ba, sai wanda ya taho kuma kakki dawwama ayi. Allah zai samu aljanna. Allah ka samu aljanna. Allah ka gafarta mana. Allah ka yahi mana kurakuranmu. Za mu tsaya nan, gobe za a ci gaba. Muna nan cikin kisat, mun ɗan yi yawo ne saboda jahannamar ta shigo, don kowa gyara kayanka an ka ce ko ba zai zan sauke mu raba ba. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka yahi mana kurakuranmu. Allah ya muku albarka. Allah ka sa mu aljanna. Allah ka hana wuta ta cije mu. Allah ka hana wuta ta ƙone mu. Allah ka hana mu ji zahin wuta ya Allah. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. 12 saura minti 5 sai ka abar tambayoyin da aka ansa mintin nan.